Niyyar gabatar da jima'i kafin ka saka azzakarinka a cikin farjin matanka. Barka da zuwa Hausa Online. Kamar yadda kuka sani, wannan tasha tasha ce wacce ke koyar da sirrin jima'i. Don haka ga sabo da kuma wanda ba sabo ba, muna roƙonku, ga duk mai son sababbi fitattun bidiyon jima'i, sai ya danna subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Niyyar gabatar da jima'i. Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wasiyarsa cewa a lokacin gabatar da jima'i ya kamata ango ya ɗaura waɗannan niyoyi. Na ɗaya, ango ya ɗaura niyyar kare kansa daga zina. Na biyu, da niyyar kare kansa daga kallon matan da ba halal ɗinsa ba. Sai kuma na uku, da niyyar samar da ‘ya'ya na gari waɗanda za su yi wa musulunci hidima. Idan har ango ya gabatar da jima'i da amaryarsa tare da kyawawar niyya ya sami gamsuwa da ita, akwai lada da Allah Maɗaukakin Sarki zai bashi. Wannan na nuni ne da muhimmancin sanya kyakkyawar niyya a zukata kafin saduwar jima'i. Kuma ana samun falala daga wannan niyoyi kyawawa. An so a lokacin da ango da amarya ke shirin saduwa da juna, su tuɓe tufafinsu sannan su lulluɓa, su kashe fitila kamar yadda aka samo a cikin wani hadisi. Jabir bin Abdullahi, Allah ya yarda da shi, ya ce, Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam ya ce idan duhun dare ya gabato, to ku hana ‘ya'yanku fita domin shaiɗanu suna bazuwa a wannan lokacin. Idan sa'a ta gota a cikin dare, to sai ku bar su ku rufe ƙofofi, kuma ku ambaci sunan Allah yayin da kuke kan rufewa. Ku zage bakin salkunan ruwanku, kuma ku ambaci sunan Allah yayin da kuke rufewa. Ko da ku ɗora wani abu ne akan kwanuka kuma ku kashe fitilanku. Allah ya yi daɗin tsira da aminci da albarka ga Annabinmu Muhammad da alayensa da sahabbansa gabaki ɗaya. Wannan dai shi ne a taƙaice, ‘yan uwa, idan kai sabo ne ko kuma kai ba sabo ba ne, sannan ba ku danna subscribe ba, muna roƙonku ku danna mana subscribe. Sannan ku danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu sanar da ku da zaran mun ɗora sabon bidiyo. Naku a kodayaushe Hausa Online, tashar da ke kawo muku sirrin jima'i a musulunci.